Ƙoƙarinsu na hana mawaƙan Najeriya zuwa ƙasar Nijar yin wasannin sallah, hakan bai cimma ruwa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Akwai wasu lamari da suka dinga faruwa a watannin baya inda mawaƙan ƙasar Nijar suka koka gan cewa ba a ɗaukan su irin wasannin sallah, sai dai a ebi mawaƙan industry ta jihar Kano, wato daga Najeriya kenan. Inda a wannan karan ma aka ga Adam A. Zango da Momee Gombe sun shiga babban birnin Nijar, wato Yamai, domin yin wasan sallah. A nasa ɓangaren shi ma akwai Hamisu Breaker, inda ya je shi da 'yar asalin ƙasar Nijar ɗin, wato Rukayya Musa. Wasan da an yi shi ne a babban birnin ƙasar, wato Yamai, inda aka ga yadda jama'a suka cika domin halartar wannan wasa. Sai dai a cikin mawaƙan sun bayyana cewa ƙasar Nijar ita ce ƙasar da suke zuwa yin wasannin sallah, haɗa da ƙasar Ghana da sauransu. Suna zuwa yin wasan sallah ne a duk lokacin da su 'yan ƙasar suka gayyace su, ba wai haka kawai suke ɗiban jakarsu su tafi ƙasar ba domin yin wasan sallah. 'Yan ƙasar Nijar ɗin dai suna zargin wanda suke ɗebo waɗannan mawaƙa da dai cewa suna danne musu nasu mawaƙan. Amma a wannan karan an ga kuma yadda aka yi tururuwa wajen taron Hamisu Breaker, Adam A. Zango da Momee Gombe, Rukayya Musa, duk da 'yan ƙasar Nijar ce. Akwai mutane da dama wanda suka je wannan wasa kuma sun burge mutane matuƙa. An ga wasan ya yi armashi wanda ba a taɓa irin wannan wasa ba, duk da dai cewa an yi ta wani gangami na hana waɗannan 'yan wasan Hausa zuwa ƙasar Nijar, amma hakan bai cimma ruwa ba. Kamar yadda muka faɗa muku, an yi wasan sallah dai kuma an tashi lafiya. Muna roƙon Allah ya ci gaba da haɗa kan 'yan ƙasar Nijar da kuma 'yan ƙasar Najeriya baki ɗaya. A daina yawan samun bambance-bambancen kawuna, duk da dai cewa akwai masu son haɗa husuma a kan wannan ƙasashe. Babu yadda za a yi ka raba ɗan Nijar da Najeriya, kuma babu yadda za a yi ka raba ɗan Najeriya da Nijar. Wannan ƙasa dai da asali ma ana zargin cewa Turawan mulkin mallaka ne suka raba kan wannan ƙasa. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. A sha kallo lafiya.